Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Rashin nasarar martanin da Ukraine ta yi akan sojojin Rasha da ke samun ci gaba cikin sauri bai haifar da fargaba tsakanin manyan jami'an sojojin Amurka ba. Jami'an Ukraine sun bayyana bacin ransu a 'yan kwanakin nan, inda suka yi kira ga Washington da sauran ƙasashen yamma da su samar mata da ƙarin makamai masu linzami da za su taimaka wa dakarun tsaron su daƙile ayyukan ƙasar Rasha da kuma ba da damar sojojin Ukraine su kwato wasu yankuna. Sai dai jama'an Amurka suna da ƙwarin gwiwa cewa harin na Ukraine zai yi tasiri, ko da zai ɗauki makonni 6 zuwa 8 kafin sojojin Ukraine ɗin su samu ƙarin nasarori masu yawa. Yaƙin kan takarda da yaƙin gaske sun bambanta. Babban kwamandan sojojin Amurka kuma shugaban hafsan hafsoshin sojojin Amurka, Janar Mark Milley, yana faɗawa masu sauraro a Washington a jiya Juma'a. Akalla mutane 48 ne suka mutu a lokacin da wata babbar mota ta afka wasu motoci da masu tafiya a kafa a wata mahaɗar jama'a da ke yammacin ƙasar Kenya a jiya Juma'a, in ji 'yan sanda. Hotunan talabijin sun nuna irin barnan da aka yi a wurin da hatsarin ya afku, tare da tarkacen ƙananan bas-bas da kuma motar da ta kife a yayin da masu aikin ceto ke neman mutane da ake fargabar sun makale. Ya zuwa yanzu za mu iya tabbatar da mutuwar mutane 48, kuma muna zaton mutum ɗaya ko biyu sun makale a ƙarƙashin motar. Kwamandan 'yan sandan yankin Geoffrey Mayek ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP bayan hadarin da ya faru akan babbar hanyar da ke tsakanin garuruwan Kericho da Nakuru. Ya ce wasu mutane 30 kuma sun samu munanan raunuka, an garzaya da su asibitoci daban-daban, yana mai cewa adadin waɗanda suka mutun ka iya ƙaruwa. Wakilin Amurka na musamman akan Iran Robert Malley yana hutu yayin da ake ci gaba da duban rahoton bayanan tsaronsa, amma fadar White House ta shaida wa Muryar Amurka a jiya Juma'a cewa babu wani sauyi a tsarin gwamnatin Amurka kan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. John Kirby, mai kula da dabarun sadarwa na kwamitin tsaron ƙasa a fadar White House, ya yi jawabi kan lamarin a matsayin martani ga wata tambaya da sashen Farisa na Muryar Amurka ya yi. Zan gaya muku cewa babu wani abin da ya canza game da ci gaba da tsarin da muke bi game da Iran, ko akan burinsu na nukuliya, ko goyon bayan su ga cibiyoyin 'yan ta'adda, ko barazanar su ga jigilar ruwa, ko kuma goyon baya da suke baiwa Rasha na makaman nukuliya a yaƙin da suke yi a Ukraine, in ji shi. A ranar Juma'a da ta gabata ne Amurka ta yi amfani da jiragen yaki mai tarwatsa makaman nukuliya zuwa yankin ruwan Koriya a wani sabon bajimta da ta yi akan Koriya ta Arewa, kwanaki kalilan bayan da Koriya ta Arewan ta yi gagarumin gangamin kin Amurka a babban birnin ta. Sanarwar da ma'aikatar tsaron Koriya ta Kudu ta fitar ta ce an yi amfani da jiragen sama samfurin B-52 masu cin dogon zango cikin atisayin haɗin gwiwar Amurka da Koriya ta Kudu a yankin ruwan Koriya. Tashi sama na jiragen masu bama-bamai shine na baya-bayan nan a cikin jerin kadarori na wucin gadi da Amurka ta tura zuwa Koriya ta Kudu a matsayin martani ga ayyukan Koriya ta Arewa na faɗaɗa makaman nukuliyar ta. Makonni 2 da suka gabata, Amurka ta tura wani jirgin ruwa mai amfani da makamashin nukuliya wanda zai iya ɗaukar makamai masu linzami samfurin Tomahawk kusan 150 zuwa ruwan Koriya ta Kudu a karon farko cikin shekaru 6. Zuwan jirgin na USS Michigan ya zo ne kwana guda bayan da Koriya ta Arewa ta sake yin wani gwajin makami mai linzami don nuna rashin amincewa da atisayi da Amurka da Koriya ta Kudu suka yi a baya, wanda take kallo a matsayin wani shiri na mamaya.
Ma'aikatar harkokin wajen Mali ta ce Rasha ta jaddada goyon bayan ta ga ƙasar bayan kawo ƙarshen aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar. A sanarwar da ma'aikatar ta fitar, ta ce ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ne ya ba da tabbacin hakan tun bayan kulla alaƙa tsakanin gwamnatin sojin Mali da Rasha. Ta buƙaci rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar MINUSMA ta fice daga cikinta. Hukumar da ke kula da kafofin yada labarai ta Burkina Faso ta dakatar da kafar talabijin ta LCI daga yada labarai na tsawon watanni 3 sakamakon zarginta da yada labaran ƙarya kan hare-haren ta'addanci da ƙasar ke fuskanta daga mayaka masu ikirarin jihadi. Wannan dai ba shine karo na farko da gwamnatin sojin ƙasar ta Burkina Faso ke yi wa kafofin yada labarai musamman na ƙasashen ƙetare wato ke dakatar da kafafen yada labarai, musamman na ƙasashen ƙetare. Jami'an soji na musamman da ke Doma a jihar Nasarawa ta tarayyar Najeriya sun ce sun kama wasu mutane 12 da ake zargin su da satar karafunan layin dogo a unguwar Yara na karamar hukumar Kina a jihar. A lokacin da mukaddashin kakakin rundunar Manjo Joseph ke yi wa manema labarai jawabi game da lamarin a garin Doma, ya ce a ranar 15 ga watan da ya gabata ne jami'an su da ke aikin sintiri suka kama mutane biyar, kafin daga bisani kuma su ƙara kama wasu mutane bakwai. Hakanan ya ce jami'an nasu sun ki amincewa da amsar cin hanci na naira miliyan 5 daga wajen waɗanda ake zargi don a sake su. To duk da daga Najeriya, bayan share kusan shekaru 8 da haramta shigar da tsofaffin motoci da ake kira da 'yan tuwaris a iyakokin ƙasa na Najeriya, bisa ga dukkan alamu gwamnati na duba yiwuwar cire wannan haramci. Kafofin yada labarai na Najeriya sun rawaito wani babban jami'i na ma'aikatar sufuri ta ƙasar, Ibrahim Musa, na cewa tuni gwamnati ta amince da buɗe iyakar Seme da ke tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Benin domin ci gaba da shigar da motoci. Akalla mutane 48 ne suka mutu a wani hadarin motar babbar dakon kaya da ke ɗauke da sundukai da ya faru a mahaɗar Londiani na kusa da garin Kericho a ƙasar Kenya a jiya Juma'a. Babban jami'in 'yan sandan yanki Geoffrey Mayank ya ce akwai kuma wasu mutane 30 da suka samu raunuka, inda ya ce da yiwuwar ma adadin ya zarce hakan. Hukumar zaɓen Ivory Coast ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo ya shigar na neman ya a mayar da sunansa cikin jerin masu kaɗa ƙuri'a ko kuma tsayawa takara a zaɓen ƙasar. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaba Joe Biden na Amurka ya soki hukuncin kotun ƙasar da ya baiwa 'yan kasuwa da ba su da ra'ayin mu'amala da masu auren jinsi katse hada-hada da ke tsakaninsu, yana mai cewa hukuncin ba komai zai haifar ba face karuwar kyama tsakanin masu auren jinsi da sauran jama'a. Yayin zaman kotun na Amurka a jiya Juma'a ne dai ta sahalewa mutanen da ke shirya shagulgulan biki da ma sauran tsirarun 'yan kasuwa cewa za su iya katse duk wata hulɗar kasuwanci da masu auren jinsi muddin ba su aminta da yin hakan ba. Hukumomin Faransa sun ce an samu sauƙin tarzomar da ake samu a ƙasar bayan kwashe kwanaki 4 ana gudanar da zanga-zangar da ta biyo bayan kisan wani, wato kisan da wani ɗan sanda yi wa wani matashi. A wata ziyara da ministan harkokin wajen ƙasar ya kai a safiyar yau a yammacin birnin Paris, ya bayyana cewar an samu sauƙin bore da ake yi a daren jiya, inda kuma aka kama ƙarin mutane 471 a faɗin ƙasar, musamman ma a biranen Marseille da kuma Lyon. Alƙalan babbar kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta Brazil sun kaɗa ƙuri'a haramtawa tsohon shugaban ƙasar Bolsonaro mai ra'ayin riƙau shiga harkokin siyasa na tsawon shekaru 8, biyo bayan sukar tsarin da kuma sahihancin zaɓen ƙasar ta Brazil da tsohon shugaban ya yi. Hudu daga cikin alƙalai bakwai na babbar kotun ne dai suka kaɗa ƙuri'ar ƙaƙabawa Bolsonaro takunkumin hana shi harkokin siyasa, yayin da alƙali ɗaya ya goyi bayansa. Ragowar masu shari'a uku kuma har yanzu ba su bayyana tasu matsayar ba dangane da wannan lamari.
Za mu buɗe taskar tambayoyin namu da wannan tambayar da ta fito daga Sani Musa Muhammad Shika, jihar Kaduna, Najeriya. Cewa yake, ya kamata hankalina ya tashi saboda yawan kitse a jikina, watan cholesterol? Ina gaskiyar cewar akwai kitsen da ke da amfani? Ina neman ƙarin bayani. To akan wannan tambayar na tuntuɓi Dr. Yusuf Abdu Misau, malami a sashen koyon aikin likita jami'ar Tafawa Balewa da ke Bauchi a Najeriya.
Shi cholesterol a Hausa muna kiran shi sinadarin kitse wanda yake jikin ɗan adam kenan. Kuma ana samun sa ne ta hanya biyu. Hanya na farko shine hanta na jikin ɗan adam, wato liver kenan, tana fitar da shi. Bayan haka kuma ɗan adam yana samun kitse ko cholesterol ta hanyar abinci. Waɗannan abinci da ake samun kitse daga cikinsu sun haɗa da na farko ƙwai, musamman Ɓangaren da ke tsakiyan kwai ɗin wanda muke ganin sa ruwan ɗorawa, wato ake kiran shi yolk a turance. Bayan haka ana samun kitse ta hanyar cin nama, musamman naman saniya ko rago, har ma kuma da naman kaji ɗin. Ana kuma iya samun shi kitse ta cin abubuwan da ke cikin ruwa, musamman a kaguwa da sauransu. A wani hanya kuma da ake cin abin da ke kawo ga samun kitse a jikin ɗan adam shine abin da a turance ake kira dairy product. Wannan ya haɗa da nonon saniya ko kuma nono na dabbobi, kuma ana iya samunsa daga man shanu wanda muka sani na gargajiya da ake fitarwa daga nono, ko kuma na kamfani wanda ake ce da shi cheese kenan, ko kuma abin da ake shafawa a jikin biredi da ake kira Blue Band ko margarine da sauransu. Duk waɗannan hanyoyi ne da ɗan adam yake iya samun wannan kitse ɗin a cikin abinci kuma ya shiga jikinsa. To ta kowane hanya dai mutum ya samu yana da amfani. Shi wannan kitse ɗin yana da amfani musamman ta wajen gudanar da rayuwar ɗan adam, ko kuma sinadarai na halitta da ake kira hormones wanda suke da muhimmanci wajen jinsi. Misali, wajen samun aihuwa ana buƙatar wannan hormones ɗin da ake kira estrogen da kuma testosterone a mace da kuma namiji. To shi wannan kitse ɗin yana da muhimmanci wajen samun ƙirƙirar wa'annan sinadaran halitta na estrogen da kuma testosterone. Haka kuma akwai abin da ake kira adrenaline ko kuma adrenal hormones a jikin ɗan adam. To samar da su yana da muhimmanci sosai wajen gudanar da rayuwar jikin ɗan adam, kuma ana amfani da shi wannan kitse ɗin wajen samar da su. To in ka duba waɗannan abubuwa ɗin zaka fahimci cewa kitse yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a jikin rayuwar ɗan adam.
To shin dakta, ya kamata mutum ya tashi hankalinsa game da wannan kitse ko kuma cholesterol ɗin da ake faɗi?
To dangane da ko ya kamata mutum hankalinsa ya tashi idan kitse ya yi yawa a jikinsa, wannan ina so in ce tambaya ce mai matuƙar ma'ana. Domin kuwa haka ne, idan har kitse ya yi yawa a jikin ɗan adam akwai illoli da dama da za su iya samun rayuwarsa. Amma ya kamata kuma a fahimci cewa shi kitse ɗin ya kasu kashi biyu. Akwai wanda yake da illa ɗin da ake kiran shi low density lipoprotein a turance. To kamar yadda aka ce sunansa low, ba a son sa ya zama ya yi yawa a jikin ɗan adam. To matuƙar ya yi yawa ɗin yakan kawo illoli da suka haɗa da daskarewan shi wannan kitse ɗin a cikin hanyar jini. To idan hakan ya faru a wurare masu muhimmanci kamar cikin ƙwaƙwalwa ko kuma a jikin naman zuciya ita kanta, to yana iya kawo babban matsala a rayuwar mutum, ko akwai abin da ake kira stroke a turanci, ko kuma shanyewan wani sashe na jikin ɗan adam saboda rashin samun kaiwan jini a wannan ɓangare na ƙwaƙwalwa da ke lura da aikin wannan ɓangare ɗin da ke wani guri daban a jikin ɗan adam. Kuma idan hakan ya faru a ita kanta zuciya, to akan iya samun bugawan abin da ake cewa bugawan zuciya a Hausa, ko ita zuciya ɗin ma ta daina aiki kwata-kwata. Akan iya samun matsala sosai da ka iya kai ga rasa ran ɗan adam. To Allah ya kaddara halittar mu ɗan adam ya zamana yana da duka waɗannan low density lipoprotein da kuma shi high density lipoprotein ɗin. To idan har mutum yana da alamun matsala na kitse, ya kamata ya je asibiti da gaggawa, za a iya gano yadda yanayin balance ɗin shi wannan nau'i na low density lipoprotein da kuma high density lipoprotein yake a jikinsa, kuma za a ba shi shawaran da ya dace.
To madalla dakta, ina godiya ƙwarai da gaske.
Madalla, na gode ni ma Michael.
Madalla, ba shakka Allah ke da magani. Allah shi ba mu lafiya. To sai wannan tambayar da ke cewa a Najeriya gwamnoni sun hana ƙananan hukumomi cin gashin kansu, ta wace hanya suka yi hakan? Mecece maslaha ko matsayar kundin tsarin mulki akan haka? Tambaya ce daga Nuruddin Umaru wanda bai faɗi ko daga wani gari yake ba.
To a game da wannan tambayar na tuntuɓi lauya masanin kundin tsarin mulkin Najeriya, Barista Alzubair Abubakar.
Akwai hanyoyi da yawa da gwamnoni suka bi wajen daƙile cin gashin kan ƙananan hukumomi. Na farko shine wajen zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi. Tun daga lokacin da za a yi primaries na jam'iyya, gwamnoni suna tsaida mutanen da suke son su tabbatar a matsayin su ne za su wakilci shugabanci a ƙananan hukumomi. Kuma a wannan matsayin suke tursasa ma jam'iyyun siyasan su zaɓi mutanen da suke so. Kuma tun da suke da daman delegates, yana da wuya a kauce ma wannan tsarin na waɗanda su suka so su shugabanci ƙananan hukumomi. So in aka yi zaɓe a ƙarshe, waɗannan waɗanda gwamnoni suka so suka kuma zaɓa su ne ƙarshe za su shugabanci ƙananan hukumomi. Hanya ta biyu, hukumar zaɓe mai zaman kanta wadda aka mata rassa a jihohi suna ƙarƙashin gwamnoni ne. Da yawa a Najeriya waɗannan hukumomi gwamnoni ke takama da su, gwamnoni ke jujjuya su, gwamnoni ke yin abubuwan da suka ga dama da su na wajen harkar tafiyar da zaɓe. Don haka abu ne mai sauƙi a samu wannan hukuma tana rawa da bazar gwamnoni a jihohinsu ba tare da la'akari da sauran jam'iyyu ba. Za ka iya gano haka ne a irin zaɓuɓɓukan da aka yi, sai ka ga in gwamnan yana PDP ne, a ciyamomin gaba ɗaya na jihan za su kasance 'yan PDP. In gwamnan ɗan APC ne, za ka ga duka gwamnonin, duka ciyamomin da za a zaɓa za su kasance ne daga jam'iyyar APC, saboda ita hukumar tana rawa ne da bazan gwamnoni. Abu na uku kuma, an yi tarnaki ma ƙananan hukumomin ne tun lokacin da aka kawo wani abu wai shi joint account. Joint account ɗin nan shine a haɗaka da ke tsakanin ƙananan hukumomi da ma'aikatan ƙananan hukumomi na jihohi. An yi waɗannan abubuwan ne don a daƙile irin kuɗaɗen da za su je ƙananan hukumomi. Waɗannan kuɗaɗe su ne a gwamnoni suka daƙile sai a tsaye da su a jihohi. Don haka a ƙarshe ɗan abu ƙanƙani ne za a tura ƙananan hukumomin ta yadda ba za su iya tsayuwa da kafofinsu ba. Abu na ƙarshe kuma, akwai damar da su gwamnoni suka ƙirƙiro ma kansu ta yadda in suka naɗa kantomomi a ƙananan hukumomi, suna amfani da majalisan jihohi wajen ayyana wa'adi na mulkin da shugabannin ƙananan hukumomi za su yi. Wani lokaci ta wannan amfanin sai a ce an daƙile yawan wa'adin da aka ɗiban ma ƙananan hukumomi a doka. Don haka sai majalisar jiha ta yi wata dokar da za ta daƙile ko ta rage yawan a shekaru da aka ɗiban ma ƙananan hukumomi a dokokin da su majalisun suka yi. Waɗannan suna cikin manyan hanyoyi da gwamnoni suka daƙile ci gaban ƙananan hukumomi a Najeriya.
To mecece maslaha ko kuma matsayar kundin tsarin mulki a kan haka?
To abin da doka ta nuna ita ce a kundin tsarin mulkin Najeriya, musamman in ka dubi sashe na 7, ya tabbatar da zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma, daga wannan zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma zuwa wani zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma, kamar yadda ake zaɓaɓɓen gwamna zuwa wani zaɓaɓɓen gwamna, kamar yadda ake zaɓaɓɓen shugaban ƙasa zuwa wani zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Don haka a tsarin doka, ƙananan hukumominmu ƙananan hukumomi ne da za su ginu bisa tsarin tafiyar dimokuraɗiyya. Waɗannan abubuwan da ake daƙilewa har a kafa kantomomi baya cikin doka. Waɗannan hanyoyi da majalisun jihohi gwamnoni ke amfani da su wajen daƙile wa'adin ƙananan hukumomi ba sa ciki. Damar a kuɗi ya zo kai tsaye daga gwamnatin tarayya zuwa ƙananan hukumomi su ne abin da doka ya ɗauka za a yi, amma an bi hanyoyin da ba su dace ba, hanyoyin da suka saba ma dokoki wajen daƙile da kuma cin mutuncin ƙananan hukumomi. Waɗannan su ne matsalan da ake ciki har yanzu.
Shirin zai ɗora da wannan tambayar da ta fito daga Ummita Zubairu Abdullahi Jibiya, jihar Katsina, Najeriya, wadda ke cewa menene yasa tarayyar Afirka da sauran ƙungiyoyin nahiyar ke samun nakasu wajen daƙile matsalar tsaro da ke ci musu tuwo a ƙwarya, musamman ma a yankin Sahel? To sha kurminki Ummita, saboda na gayyato masani a fannin dangantakar ƙasa da ƙasa Dr. El Harun Muhammad, shugaban cibiyar nazarin manufofi, sabbin dabaru da manufofin raya ƙasashe a Kaduna, Najeriya, don amsar wannan tambayar. Kuma ya fara bayani ne kamar haka.
Ba za a iya fahimtar gazawan da ƙungiyar haɗa kan nahiyar Afirka ta yi ba da ƙungiyar kasuwancin yammacin Afirka, ECOWAS, sai an fahimci ita nahiyar Afirka gaba ɗaya wadda ta samar da waɗannan ƙungiyoyi. Kuma ba za a fahimci nahiyar Afirka ba dole sai an koma baya tarihi, ya abubuwa suka zo. Sai ka koma kamar shekara 400, 500, cinikin bayi da aka yi, aka kama mutanen mu, kakannin kakanninmu, aka mai da su bayi, suka je suka gina Turai da Amerika. Sai ka koma wannan tarihin, kuma ka dawo kamar shekara 200 ko shekara 100 da wani abu, lokacin da aka yi mulkin mallaka. An yi cinikin bayi, aka gama, Turawa suka sake dawowa suka yi mana mulkin mallaka, suka mallake mu komai sai abin da aka shirya a Ingila, kamar mu irin su Nijar sai abin da aka tsaro daga Faransa. To sai ka fahimci waɗannan abubuwan guda biyu, cinikin bayi da mulkin mallaka wanda Turawa suka yi mana na azabtar da mu, na mai da mu bayi, na lalata mana tsarin mulki, tsarin shugabanci, na lalata mana al'adu, da lalata mana addini, da lalata mana tarbiyya, da su kurkuta mu gaba ɗaya da suka yi. Sai ka fahimci haka, wannan illan da Turawa suka yi ba su tafi ba kuma sai da suka tabbatar sun yi tsari da za mu ci gaba da masu biyayya akan wannan zalunci da danniya da suka ɗora mu akai. Akai kuma rashin sa'a, shugabannin da muka samu masu kishi, waɗanda a shirye suke su gyara mana Afirka, su gina mu, su ba mu cikakken 'yanci, mu samu walwala, aka dinga kashe su ɗaya bayan ɗaya, irin su Tafawa Balewa, su Sardauna, da masana waɗanda sun goge mazauna ma Turai irin su Walter Rodney, aka bi su aka riƙa kakkashe su. Daga baya bayan nan masu kishin ma aka ƙara bi aka riƙa kashe su, irin su Thomas Sankara, irin su Murtala Muhammad, irin su Abacha, irin su suna nan da yawa. Daga baya bayan nan aka zo aka yi kace-kace da Libya bayan an kashe Muammar Gaddafi, wanda ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da yake magana shine a zo Afirka ta dunkule ta zama abu ɗaya, a kafa ƙungiya, a riƙa magana da yawu ɗaya, ya zama ana magana da yawu ɗaya, murya ɗaya. Sun san inda ya dosa, suka kashe shi, suka tarwatsa ƙasa. Waɗannan su ne suka zo suka yi tasiri a irin ƙungiyoyin da muke kafawa. Kamar shekara 30 baya da suka wuce, ƙungiyoyin sun yi rawan gani wajen yakan zalunci Turawa da samun wa ƙasashen Afirka 'yanci. Ƙungiyar haɗa kan Afirka a baya, wato OAU, sun yi rawan gani wajen samo ma wasu ƙasashe da ke ƙarƙashin mulkin mallakan Turawa 'yanci, musamman ƙasashen kudancin Afirka da gabashin Afirka. To daga baya bayan nan aka ga inda aka dosa, aka ga ana samun mutane irin su Murtala Muhammad da Thomas Sankara, wanda su Muammar Gaddafi, waɗanda suke magana samun cikakken yanci ma nahiyar Afirka. To aka zo aka fito da wani salo, aka sake lalata ƙungiyar haɗa kan Afirka, aka canza mata suna ta zama ƙungiyar tarayyar Afirka. Bayan an canza ƙungiyar tarayyar Turai ta koma ƙungiyar, wato European Economic Community, ta koma European Union. To aka zo aka yi wannan tsari, aka lalata dokoki da tsare-tsare da ƙa'idojin da ya kafa ƙungiyar, aka kawo maganar dimokuraɗiyya, aka kawo cewa duk wanda baya dimokuraɗiyya, duk inda aka samu juyin mulki na sojoji, so ta wannan ƙungiya tana da dama ta yi gungu ta je ta yaƙi wannan ƙasan. Bayan da aka yi wannan canjin, aka canza suna, aka yi canza ƙa'idoji, sai kuma aka ba Turawa gurbi na kujera su zo a matsayin masu ji.
To wasu na ganin wannan ƙungiya ta tarayyar Afirka da ma ECOWAS ɗin gaba ɗaya sun rasa karsashin su kamar yadda yake a shekarun 1980 da ma da 90. Menene ummul ba'isan haka, kuma menene ba a yi daidai a halin yanzu da yasa ake ganin ba su da wani tasiri sai ƙoƙarin kare shugabanni 'yan uwansu daga rasa madafun iko, watan kare su daga juye-juyen mulki?
Ƙungiyar tarayyar Afirka kyan wallami ne, ba ta cizo ba ta yakushi. Wannan ma ba wai ba ta cizo ba ta yakushi ba ne. A'a, ita ma in ta ga dama sai ta kira Bature ya zo ya cizo ma 'yan uwanta. To kaga al'amura ya lalace. Ai ba ma wai gazawa da ta yi wajen samar da zaman lafiya ba ne ko tabbatar da lumana da hana yaƙe-yaƙe. Ai kafin nan akwai batun yaƙi da talauci da kawo ci gaba. Yanzu zancen da ake yi, kusan duk arzikin da ke duniya yana Afirka, amma kuma mu ne mafiya talauci. Yanzu ƙididdigan Bankin Duniya, duk duniya Najeriya ta fi kowace ƙasa a duniya talauci da yawan talakawa, saboda ƙyar ake cin abinci. To kaga gazawan wannan ƙungiyar ya shafi tattalin arziki, ya shafi siyasa, ya zo ya shafi zaman lafiya, ya zama fitina ko ta ina 'yan ta'adda ne. Kada ma yammacin Afirka su ji ga ƙungiyar tarayyan ECOWAS, ƙungiyar haɗa kan ƙungiyar kasuwancin yammacin Afirka. Gani?
Najeriya, Mali, Burkina Faso, Niger, duk tashin tashina ake ciniki, duk ba zaman lafiya. Wani lokaci ma a haɗo da Chadi, a haɗo da Kamaru. In kai duk ka gani Afirka, ƙungiyar haɗin kan Afirka ta gaza ta wurare da dama. Mafita shine a ce a samu shugabanni masu kishin jama'a. Kishin jama'a shi zai sa a yi kishin ƙasa. Idan aka yi kishin ƙasa, sai a fitar da tsare-tsare, a yi amfani da masana, a fitar da tsare-tsare wajen yadda za a gina ƙasa, amma ba a zama 'yan shata ba. Abinda Turawa suke so shine za a yi. Muddin haka za a ci gaba, to ba abin da za mu kulla, haka za a yi ta tafiya jiya yau.